So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Kallon Afirka TV 3 a ko'ina faɗin duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da yake amsa tambayoyin da kuke turo mana ta kafafen sada zumunta da kuma waɗanda kuke kira ku yi kai tsaye. Shirin fatawa na ya karɓi bakuncin babanmu, malaminmu, Sheikh Abdulwahab Abdullahi, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Akramakallah, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. In kamar yadda yake a bisa al'adan shirin, kafin mu fara amsa tambayoyinku, malam yakan yi jan hankali na wasu mintuna. Akwai abubuwan alheri da dama da suka faru, akwai abubuwa da su malam suka daɗe suna kira a kai suka haƙaƙu, da dai sauran abubuwa waɗanda a irin wannan kiran kusan mu ce muna ganin amfaninsu. Akan makallahu, yau me za a tattauna mana kafin mu fara amsa tambayoyi?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna kira shugaban kasa da wanda suke da madafa iko kar su gaji, da 'yan majalisa da sanatoci,
Na'am.
su yunkuro su gan cewa duk wanda yake so ya kawo wurgi da kabilanci da rashin zaman lafiya kasan nan, su yi maganinsa.
Na'am.
Allah yana tare da su, kuma al'umma yana tare da su.
Na'am.
Kasan lokaci ya yi a gane juna, a fahimci juna, a haɗu a gina kasan.
Na'am.
Shi zai kawo mana zaman lafiya.
Na'am.
Amma yanda ake nuna a cikin kafofin labarai yanda ake ma Fulani a wasu states,
Na'am.
ba zaman lafiya ke nema ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra.
Na'am.
Ba doki laifin wani a sama wani. So nawa ake kama 'yan ƙwaya da 'yan foda iblis kuma su shigo da nan su arewa, amma duk da haka ba ta da wani fitina da kashe-kashe ba. Dai wani abu a Fulani suka yi, ba da wannan ƙone gidajensu da cin mutuncinsu ba ne.
Na'am. Za a rama ba. Na'am.
Muna kira gwamnoninmu, mutuwan zuciya da shiru akan gaskiya ba zai kawo zaman lafiya ba. Allah yana son adalci.
Na'am.
Allah ya ce inni haramtu ala nafsi zulman.
Na'am.
Ni na hana kaina zalunci, fala ta zalamu, kar ku zalunci kawunanku.
Na'am.
Ba Fulatan ba, kowane irin kabila ne, ko ba Kureshi ne ya zalunci mutane, to a sayar masa hakkinsa.
Na'am malam.
Amma wannan hanyar da suka biyo shi ba hanya ba daidai ce ba ne. Sauraka 'yan majalisa da sanatoci su taimaka shugaban kasa da 'yan siyasa namu wanda suke so su ci gaba da nan gaba.
Na'am malam. Na'am.
Ba abin da zai ka samu mulki mai amfani shi ana zaman lafiya kasan nan.
Na'am.
Kuma yana daga cikin abin da yake rushe zaman lafiya kabilanci, nuna wariya, nuna muni kaza.
Tabbas.
Wannan kuma ba zai kawo lafiya ba.
Na'am.
Tun da Allah ne hada mu, to a hankali a tafi sannu, a doki kasa a yi abin da yayin da za a yi.
A ɗauki ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Na'am malam.
Saboda haka fitina da sokana ba namu ba ne.
Na'am.
Na biyu, muna ma gwamnatin Kano addu'a da matakin da ya ɗauka na wani yaro wanda muna tuhumansa da shan ƙwaya, yadda yake cika baki da kuri, da wanda malaman su ce aljahil jahilan, a jahil murakkab wa jahil basit.
Na'am. Na'am.
Alaji la yadri annahu la yadri shine murakkab, mutum bai san cewa bai sani ba.
Tofa. Na'am.
Yaro da aka haife ka nan Kwatami, ka zo ka doki inji shekara 1000 da shekara 400, ci duk addinin da aka ya rushe wani, kai ne ka zo ka gyara.
Rushe. Wayyo.
Ko iyayenka ba su faɗa wannan kalmomin ba.
Na'am. Ba hankali a ciki malam.
Ai babu hankali a ciki.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma abin da ya bani mamaki, na je taba ƙwaya ko mene ne, Ya ce da Ibn Taimiyya da Bin Baz ba su isa tattauna da shi ba.
Eh, ƙwarai, tabbas yana faɗa haka.
To na ga akwai dan ƙwaya ban da hauka ma akwai ƙwaya kadan. Kuma abu mamaki, jahilai.
Na'am. Mm. Na'am.
Na gan jahilai suna ganin kamar ina fada barkaci yanci kuma da yan jaridu.
Mm.
Akwai wasu yan jaridu na gani munafike ne.
Na'am malam.
Eh, wasu yan jaridu ba Allah na gaban su ba. Shi su sokana yaron ina da yancin fada.
Mm.
Kai musulmi ka je ka sokana mutum da ya zagi annabi ka ce yana da yancin fada. Ka gaya wa waye wannan.
Wato suna son kare yi ma gwamnati da'a akan hukuncin da aka
Eh, eh, cewa yana da yancin fada kansa.
Kai.
Kai musulmi fa, mutum da ya zo ya doki littafi Buhari.
Na'am. Mm. Mm.
Tun da Allah ya ci duniyan nan
Mm.
ba wanda ya taba nuna cewa Buhari ya ta littafin sana dai ci mutunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba.
Ban san wannan zancen ba. Yanzu akwai munafike zanadika jami'oyin kasan waje da wasu kiristoci wanda na Misra wani makiyan hadisi doki hadisai da wasu mulhidai zanadika.
Na'am. Mm. Suna son su ɓata. Mm.
Ka kwaso photos da kana fada ka zo ka tara cikin gari da kunzumin jahili kana gaya musu wannan. Mama yan jarida lokacin da gwamnati ya faɗa wannan shi kuna ziga shi na da yanci, ina da yanci faɗa kuma muna da yanci mu ki sauraren shi.
Mm. ‘Yanci da hurriya. Mm. Mm.
A kan wannan abu ba Boko Haram duk sunan da za a kira musulmi a kira musulmi ba za su yara taba annabinsu ba, a taba Kur'aninsu ba, a taba mana sahabi ba, a taba ma iyayenmu iyalin manzan Allah.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wannan ji mutum je iya jininsa, amma ba na gira ne zai hana mu a ce mu ci faɗa taba har manzan Allah wanda maguzawan kafirai akwai kalman da yaro yake faɗa wallahi maguzan kafirai masu faɗe shi ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun sai manzan Allah ba tabiyansa ba ne. Ka ɗauko hadisi da yake cikin Buhari ka ce wai fasaransa kenan, ba na arabiyan ba ne, ba lafzin ba haka yake ba, ba ka da magabata a wannan lokacin yaro da ka hada zandaka da shan ƙwaya ka tattara jama'a mahaukata ka ce wannan jini kake yi, ka ringa cika baki da ƙwaya da manganun da rashin hankali.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ma'anan ba haka ba ne. Mm.
To muna gaya gwamnati abin da ka yi ka tsaya, kuma ba wanda isa taɓa ka akan wannan hanyar.
Mm.
Kana da dama ka kawo zaman lafiya a garinka.
Gaskiya ne.
Don duk a arewa yanzu ba abin da muke gani yanzu kamar zaman lafiya a nan Kano da a Jigawa. Dole ne a taimaka kawo zaman lafiya.
Gaskiya ne malam.
Muna tara 'yan jarida fa, a imani shine gaba kafin jarida.
Mm. Na'am.
Kar ku zo ku so kudu fitinan da ba za ku iya ba.
Mm.
Ba gama na Boko Haram ba, ba gama nan barayi ba.
Na'am. Mm.
Wannan fitinan yaron da yake taba annabi, wannan fitinan ya fi Boko Haram.
Inna lillahi.
Eh wallahi ya fi Boko Haram. Eh wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh wallahi kana gani nan a kiran suna duk abin da zaka ce ba Boko Haram ba, mutum zagi annabi a gabana komai zai iya faruwa.
Mm.
Shi ne ko kuma zai raba mu. Annabi ne fa ban da wani amfani a rayuwa kuma.
Mm.
Mala Umar a taba wannan aji na zama lafiya.
Na'am. Sannan Allah zai iya sauko da bala'i ga al'umman da ta yi shiru.
Malam ka bar bigadin nazar kafin ne kama mu.
Na'am. Mm. Mm.
Muna da aikin mu da faɗi na bi awai na umma hatina in kana iftara.
Na'am.
Wannan yaron na ganin mahaukaci ne ko dan ƙwaya ne.
Mm.
Mamaki har jahilai suna ganin wani abu yake fara.
Na'am. Mm.
Ni abu yana bani tsoro ma, abu yana bani mamaki. Yanzu ashe lalacewa ya kai haka.
Kacu.
Ah, ya za a yi yaro ya zo yake cewa waɗannan abubuwa waya ji sai ni Buhari ya tara don Mu'awiya. Buhari yaushe aka haife sai waye Mu'awiya? Buhari da aka haife shi hijira ina da nawa ne aka haife yaushe idon da sai na Mu'awiya. Ka zo duk addinin da ake yana yi ne don Mu'awiya. Abba jama'a, don ƙwaya da rashin hankali. Duk malaman da suka wuce ba su san gidan manzo Allah ba. Duk addinin ma wahayi shine gidan Mu'awiya. Kana so ka karbo shi a in ka karbo kuɗin kwayan ka wajen yan shi ka tafi can.
Kuɗi kwangi.
Amma kar ka taba ma Allah da annabi da Qur'ani sunan manzo Allah da iyayen manzo. Wallahi wannan ba hukuma ba, hukuman ma bai hana ba. Ka tabbatar al'umma za su hana wani abin da kake.
Sannan aka yi dace malam, hukumar kanta ta yi ƙoƙari ta tsayar.
Eh, hukuma ta karanta. Kuma muna kira Khadimul Islam Allah ya masa albarka da sauran 'yan siyasa ya faɗa ina barazana za a iya zaɓe a yi zaɓe
Mm. Mm. A nemi ƙuri'a su.
akwai saboda surutar da wanda sun madda mulkin ya fi aljanna da Kur'ani da abin nan.
Mm. Mm. Da daɗi.
Mulkin na gida wani siya ne. Eh, me za ka yi?
Shekara 4 in ka daɗe 8. Na'am. Na'am.
Mulkin na gira wani tsiya ne. Ku su tambayi shugaban kasa mana.
Wanda yake a kai yadda da yake nema haka yake har yanzu. Wata siya ne yanzu zaka zo na gida ka fifita mulkin mai gida fiye da imaninka, ya asara ce.
Aiwa. Na'am malam.
Saraka mun duba wanda kuma zai zo ya goyi bayansa, inda yana da kuri'a, mun ban mai kuri'a ko e zo in nemo wanda za su goyi bayansa.
Haka yake kai. Na'am.
To muna tare da gwamnati da jami'an tsaro, musamman kwamishin 'yan sanda da shugaban siyasa da abin da shugaban na ciki, waɗanda da sauran jami'an tsaro su goyi bayan kawo zaman lafiya da kuma ƙauna Allah da na manzansa, su ma musulmi ne.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne.
Eh, wannan shi ne. Kuma muna kira wawayen da suke zuwa su tsaurara malamai su ji menene na ake gaya masa ne, me ake gyara, me ake gyara masa ne.
Mm. Mm. Na'am. Ba zai a ce shi kaɗai duk ƙasan nan a ce ya fi kowa.
Eh, a'a, ba mantara na a saya ne ake kuma wai an tara kansa.
Na'am. Ya na'am.
A'a, ai maza na ce mara aminkum munkara, an ga munkar ba za a ce a bari ba.
Falyughayyiru. Na'am.
Ai yanzu ku gode ma Allah ku samu mutane da su yi munkar abu ma ka ɗauki hadisi.
Mm. Malam malam kowace ƙungiya ta addini sai da ta yi inkarin wannan mummuna abu da kowace na'am malam.
Malam, billahi lazim ata mata aure da suke gida kuka suke, ba karin bala'i ba ne fa kan kallahu.
Mm. Allah. Na'am.
Kuma abin zai ci gaba, ba zai kyau ba.
Na'am malam. Na'am.
Saboda yaran na gani na da dan taba hankali da ƙwaya, saboda an bari ba zai kyau ba, zai iya ilan jihad ma yanda ke ba ji tsoro ga kira ga cikin baki.
Mm. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne, haka ne kamar Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa mu ci gaba. Mun gode.
To aka makalla ana ganin kai tsaye bari mu fara ɗaukan wasu daga cikin tambayoyi da suke zuwa ta waya, daga bisani sai mu karanta rubutattu. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV.
Afirka TV ne?
Na'am.
Maryam ne daga Damaturu.
To kina da tambaya da zaki wa malam?
Eh, ina yi wa malam fatan alkhairi. Kullum ina son samu malam basare da sai yau Allah ya yi.
To Allah ya taimake.
Na'am, to bismillah, ki yi amfani da damar ta yau sai ki tambaya da sauri.
To malam, tambayoyin na da yawa ma da na kama har na rikice malam.
To samu ko biyu ne ki ko uku.
To bismillah bai wa Allah.
Malam, ina da wata ƙawata ce malam, wallahi tana da bata taɓa yin aure ba.
To
Na'am.
Duk tana samun manema, daga sun fito an fara zancen a shigo gida a yi tambaya ko a magabata su shigo, sai su tafi.
Mm.
A lokacin kafin a shigo din dai alhamdulillah ko yana daidaita, daga baya kuma daga an ce a shigo kuma sai ka ji abin shiru.
Mm.
To ba ɗaya ba sau biyu ba, ya kai sau biyar ko sau shida haka yana samun ta.
Na'am.
To kwanan nan wani ɗan uwana ma ya so akan yana son ta.
Mm. Mm.
To daga aka ce ya shigo a yi tambaya a iyaye su shigo, to sai yanzu abin ma babu, ya janye ya fasa.
Mm. Na'am.
To akwai mutum ɗaya da ya taɓa ce mata dai wata ran yana magana da ita kamar yana magana da ƙato haka, wani abu ne makamancin haka, baya jin daɗin hira da ita.
Mm. A cikin samarin nata.
Kuma ga shi malam, duk in za su rabu ɗin suna rabuwa ta hanya ta lumana, ba da faɗa ba, ba da komi ba.
Mm. Na'am.
Ya kyau.
To insha Allah za ki ji ƙara. To ta biyu fa, ko a barki da tambaya ɗaya kaɗai?
A'a malam, tambaya ɗaya yayi kaɗan malam, ina da tambaya da yawa, sha'anin aure ne ɗayan malam.
To ƙara ɗaya. To bismillah, bismillah.
Ko za ki tura su a WhatsApp?
Malam, kamar zamantakewan aure haka malam, kamar mutum shi da mijin shi.
Na'am.
Kana iya ƙoƙarin malam ka ga ka kyautata mishi haka na zaman aure, to sai su ringa nunawa ba sa so haka malam.
Mm. Na'am.
Kamar irin kana so ka kyautata wa mutum haka ɗin ka nuna kana so ka mu'amalanci shi kamar ko dan wani abin shi kake mu'amalantar shi.
Na'am. To
Ringa nuna masa baya haka ɗin, sai kuma kana iya ƙoƙarin ka sauke haƙƙin da yake kanka. To malam, yau da gobe da gobe gaba ɗaya wasu abubuwan ma malam sai ka ji abin yana fita a ranka, kai kuma mutum baya so ya ga ya yi haka ɗin saboda saƙo ne. To yau da gobe malam sai mutum ma yake jin komai yana fita a ran shi.
gaskiya ne.
Game da haka ɗin baya so kamar irin soyayya sai ga kamar ko dan abin shi malam kake mishi.
Mm. To in Allah ya yarda za a ji shawara daga wajen malam da kuma fatawa akan wannan matsalar. Malam ya baki shawaran cewa idan tambayoyin suka yi ki tura ta WhatsApp.
To malam.
Layin mu na WhatsApp da ake tura tambayoyi shine 080287311 080.
Eh. Na tura saƙon kenan malam.
Eh, na tura saƙo, na tura saƙo 080.
To malam, insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu ta tambayoyin da yawa ne malam wallahi.
Eh, sai ku dinga turowa ta.
Akwai ƴar uwata ma makamancin haka ne ita ma matsalar ta malam.
To insha Allah wannan malam zai yi shawara akan wannan al'amarin.
Saki maimaita wayan nan.
Sifili takwas sifili biyu takwas ɗaya.
To mun gode malam, Allah ya saka. Malam, iyayen mu ma su zama kamar ku malam, wace irin addu'a za mu ringa musu?
Insha Allah malam zai faɗi addu'a da za a yi, Allah ta'ala ya sa su fi mu.
Malam, har hawaye nake yi, malam.
Allahu akbar.
Allah ya maku albarka.
Malam, abin yana burge ni wallahi, malam.
Na'am.
Ina so a yi wa ɗan nera da ƴan uwan musulmi masu nema haka kuma a musu addu'a, malam.
Insha Allah ajiya.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya, malam.
Amin, da ke baki da ajiya, da ke baki da Allah ya yarda da mu, Allah ya yarda da mu, da ke baki da yaran mu baki da ajiya, Allah ya yarda da mu.
Mana addu'a, malam, iyayen mu
Ya maku albarka da yare da 'ya'yan mu da kuma ma baki ɗaya.
Ina da ƙanne maza biyu, suna son addu'a da yayu na haka, malam.
To mun gode.
To insha Allah.
To baki ɗaya mun gode.
Kowa malam, gatan mu shine Allah.
Allah ya maku albarka, Allah ya sa mu gama lafiya da ku baki da iyayen mu.
Malam, gwagwarmayar rayuwa kan mun sha.
Allahu
Mun kuma muna so malam su zama wani abu.
To insha Allah, insha Allah malam zai yi addu'a.
Malam, mana addu'a malam gaba ɗaya.
Ki an kuraji, insha Allah, Allah ya hada mu a cikin rahamansa, Allah ya hada mu a rahamansa, Allah ya yarda da mu da ƴaƴanku da zuriyanku da mazajenku baki ɗaya.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin. To insha Allah. Amin. Malam ya ce a maimaita wannan lamba saboda wasu ma masu son su turo ta WhatsApp. Lambar da ita ce 08028117311, da ita ce ake turo mana rubutaccen sako insha Allah. To ina ganin malam, kafin mu je ga amsa wasu tambayoyin, bari mu fara ba da amsa a wayannan tambayoyi. Tambayar ta farko ta yi magana akan kawarta wadda kusan duk saurayin da ya fito yana son ta, idan aka ce a zo a yi magana ta manya a saka rana sai ya gudu. A ciki dai guda ɗaya ya taɓa ce mata in yana magana da ita sai ya ji kamar yana magana da namiji, banda wannan babu wanda ya faɗi wani aibi, rabuwa ake lami lafiya. Malam, wace shawara za a bata don ta samu ta yi aure?
Su yanke cewa lokaci ne bai yi ba.
Na'am.
Ba wani ginu ba ne, ba wani dati rashin kyauta ba ne ko a'a, lokaci na Allah bai tura wanda za su yi auren ba ne. Lokaci ne bai yi ba.
Na'am.
Domin shi sa shari'a ya ba da daman kana son mace ka ji ka ganta, ai an baka zabi ne. Zuwan farko za ka gan kamar ma gibin ka zo ba bai ma ba, shi ka janye.
Na'am.
Shari'a ne buɗe wannan ƙofa.
Haka ne malam.
Shi sa aka ci ka ji ka gani.
Na'am.
Ba wai daga ganin shi kawai ka yarda shi ba, sai wacce zai zo yadda kake ganta wani wurin daban take, amma yadda kuka zauna cikin tattaunawa ka gan bai ma ba.
Na'am.
To amma nan inda mutum ya zo su ɗaya su biyu an samu wasu ma ba kyakkyawan niyya suke zuwa ba, ba da kyakkyawan niyya suke abin nan ba, suna su lasata ne.
Na'am malam.
Wasu kuma ba wai abin da suke tsammani sassan ba. To waɗannan zai yi mutum biyar, mutum shida su zo. Almuhim a yi istihara cewa wanda Allah zai kawo izma mijinta na gari shi za a yi, amma kara kuskura a doki wannan fawa ba jini cewa shi kenan tunda tana
Na'am. Shi ya hana ta aure, shi yake koransu in sun zo.
shi ya hana ta aure ko kishiya mahaifiyanta ko wani mutum ne ya hana ta, duk wanda sai zai kyamance ta, shi ka tayar da shi ba haka ba ne.
Na'am.
Ƙasashen Larabawa malam, inda ake faɗa kasan Urdun, sun ce mata suna nan 50% tun da aka haife su ba wanda ya je gore ya neme su aure da su tun da aka haife su.
Na'am malam. Ko so ɗaya a ce ta yi saurayi.
Ko su da tana neman su ma. Yanzu shi ke fara ƙasashen Larabawa yanzu.
Na'am.
Mace za ta tashi har ta mutu ba wanda ya je neman ta.
Gaskiya ne.
To saboda haka ba zance ginu ba ne, zance ne lokaci da bai kai ba.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri.
Allah ya samu dace. Na'am.
To ina ganin ya kamata mu dinga yi su ma wa'annan na waya muna rage su, za mu dawo mu ci gaba da duba tambayarta. Wannan cewa take, assalamu alaikum, da fatan malam yana nan lafiya. Malam, tambaya ta shine meye matsayin wanda ya yi hutu yana alwala? Tana nufin wanda iska ta kubce mishi yana alwala.
Inda ya ke suke sake koma farko.
Na'am.
Tunda wanda ya gina ya lalace, shi kuma farko ya sake basmala ya fara alwala.
Na'am. To yayi. Muna tambihi ga masu bugo waya yanzu a wayan mu ta WhatsApp, kamar wannan mai bugowa daga ƙasa 0235, ba za mu samu ɗagawa ba, a yayi ƙoƙarin yin rubutu, insha Allahu za mu samu amsawa. A akar muka bari mu sake komawa kan layi sai mu dawo mu amsa wasu daga cikin rubutun tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, barka da zuwa Africa TV. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A wani lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da ana magana da Idris Adamu da ke ne.
Na'am, bismillah, akwai tambaya da zaka wa malam?
Eh, tambaya ta ita ce, mutum yana yin sallah sai aka kira shi, sai aka kira wayarsa, wai zai iya tsinkiya ya sake wani sallah ya nan ko ba ta nan?
Na'am, insha Allah zaka ji ƙarin bayani a wajen malam.
To kana iya aje waya don wasu masu shigo cikin masu kallo. Malam, kafin mu dawo kan layi, tambayoyin suna yin yawa nan kuma masu kira sun hana mu iya karantawa.
A nan kenan?
Eh.
Ta ba laifi ka ɗauka ka ba komai.
To ai malam, bari mu gwada mu ji ko za mu dinga ji insha Allah sai kira. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Assalamu alaikum.
Ka gani yayi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa Afirka TV.
Barka, ina wa malam barka da wannan lokaci. Ina al'ummar Afirka TV 3 baki ɗaya. Ina da tambaya, na daɗe ina ƙoƙarin in kira wallahi.
Ya fi wannan.
Na'am. To gaskiya ne, shigo, bismillah.
Tambaya ta ita ce, mutumin da ake bi azumi, yaya zai iya ciyar da wannan azumin da ake bin sa?
Na'am.
Sannan mutum ne yana yin alwala sai yake yin kokonto wajen yin alwalar, ko yake tunanin ko ya yi fidda iska ko kuwa ai bai yi shakar kunne ba, bai yi shakar hanci ba.
Na'am. Na'am. Afuwan, tambayar ki ta farko ta ramuwar azumi.
Ina Malam, muna buƙatar addu'a.
Azumin ya amin. Ramuwar azumin ya shekara ba a samu an biya ba kike nufi? Salamu alaikum, kina jin mu?
Ya zata rama ne ai mun gane zance.
To ok, to shikenan insha Allah, kaifiya na ramuwan take nema kenan. To ya insha Allah. Malam, mai tambaya ta biyu daga jihar Yobe take cewa malam, wace shawara da kuma fatawa zaka ba da dangane da matar da tana yi wa mijinta mu'amala daidai gwargwado da kuma nuna mishi soyayya, amma shi kuma yana ja baya, yana nuna abin baya birge shi. Wani lokaci sai ta dinga shakkun kamar yana ganin tana mai mu'amalan kirki ne ko dan tana son wani abu a hannun shi.
In kar ta yi wani mummunan zato.
Zato, na'am.
Wata nan kowa da Allah ya harce shi. Ita mace ita ce gwal wanda shara ya kwadaita da ita da kallonta ma shi faranta ma miji.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta gari miji ya ganta shi faranta mata abin nan.
Allah.
Saboda su mata su suke da ado da kawa yadda za su iya ma su gya hankali namiji wanda ya fito waje na cikin fitinan bala'i da talauci da abubuwan da yake akwai.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wata nan wasu mazajen kangararru ne, amma kar kai ki sallaka ki zama irinsa.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na'am.
In dai ba daidai ba ke ki gina hukunci abin da ke yi yadda na ƙauna da nuna masa soyayya, shi zai sa samu danko wannan zumuncin.
Na'am.
Amma sun da shi zamantakewa auren ibada ce, don shi baya yi ko kuma kike ki ba shi hakkinsa.
Na'am.
Kar ki ce to tun da baya ku zama ɗaya, ba daidai ba ne. Saboda ke ce da gidan.
Na'am.
Gina gidan hannunki yake, kuma kaunan da za a gyawa ya zama mutum kirki don kare ya nemo waje. Ke za ki iya gina wani, amma ki ce to shikenan tun da baya ce tabarakallahu, ai Allah yana ma tabarakallahu.
Na'am malam. Na'am.
Ya fi dacewa da ka ce ku zama ɗaya, ba daidai ba ne. Shi kuma namiji ya kamata ya zama mutum mai hankali.
Na'am. Na'am.
Don mutanen kirki kuma suna son samu irin matan da suna gan suna nuna masu soyayya da tsafta da ƙauna.
Na'am.
Wannan suna son wannan. Duk kowa yana son samu matansa haka, amma gaba katar ne. Saboda haka shi mai canja kai ya zama kawai jinjinijin.
Na'am malam.
Shi namiji ne ha kawai. Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. A malam, mai tambaya ta gaba take cewa mutum ne yake yin ta yi magana, ta yi tambayoyi guda biyu. Tambayar farko ya ake a kafin ita akwai mai tambayan cewa mutum ne yana sallah sai wayar shi ta yi ƙara. To in ya duka ya kashe wannan ƙaran da wayar ta yi ya ci gaba da sallah, ya hukuncin sallarsa?
Ba komai ba ne.
Na'am.
Shi sa Buhari ya ba wa babi aiki kaɗan a cikin sallah baya rushe sallah.
Na'am.
To an bari wayan nan zai rikici sarinsa.
Sosai.
Saboda haka sallallahu alaihi wasallam wata nan yana sallah ana so a shiga shi dan taka kaɗan ya kulle ya buɗe makofa.
Na'am.
Saboda mu'amala kaɗan a cikin sallah baya hanawa. Kashe shi shi ya fi ma alheri da ya zaka ringa yi na ko yana jihunka ne ko yana kasa kashe shi don a cigaba da sallah.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa malam, ya ake ramuwar azumi?
Ramu azumi an samu dama ne. Da ne fama Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar iddatu min ayyam ukhra. Bayan an mutum mai tafiya na ko rashin lafiya ne an warke ko an dawo sha rama.
Na'am.
Wannan ya zama wajibi lokaci a rama gurgudu. Amma ba ce wai shekara ɗaya don wannan shekarar ba ka yi ba, shekara mai zuwa ba yi ba, a yi ciyarwa la. Shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, ko ba samu ba, a yi ƙoƙari a rubuta shi a rama.
Na'am.
Don Allah ce fa iddatu min ayyam ukhar.
Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa malam, mutum ne yake yin kokonto a cikin alwala, ko yayi kokonton cewa yayi iska, ko yayi kokonton cewa bai wanke gaba kaza ba, kuma hakan yana yawan faruwa.
Wasu wasun shaitan ne, yanki ko wata yanki ka sai cewa yayi alwala.
Na'am.
Ya ki shaitan.
Na'am.
To sha haka shi ci gaba, amma kullum na bi ma shaitan shi ta yi har zai taba imaninsa.
Na'am.
Yanki cewa abin da ya yi daidai ne.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To bari mu sake komawa kan layi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Na'am, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina gani abin da za ku yi shine ku ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba.
To.
In zai yi ma a rage sautin karan TV. To bismillah. To ina ganin wannan mai Na'am, to insha Allah.
Duba can can mu koma can.
A har yanzu dai wa'annan masu na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Katina. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Na'am, daga ƙasar Ghana in na gani ko?
Eh, daga Ghana ne, suna na Murtala.
To Malam Murtala, me ya tambayar ka?
Malam, gaisuwa nike musamman zuwa ga malam.
To malam malam Murtala, Allah ya sa mu gama lafiya da ku.
Na'am, to malami na amsa.
Na gode.
Allah saka da alheri malam.
Amin malam Murtala.
Muna godiya ƙwarai daga Ghana.
To mun gode mutanen Ghana.
Amin amin, don darajar malam mun gode. Allah muna addu'a, Allah sa albarka cikin rayuwar.
Amin malam Murtala, Ghana mutane na, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya sa gama lafiya. Gaida malamin mu baki ɗaya, musamman shugaba Ahli Sunna, gaida kowa.
Amin amin, mun gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. To daga Ghana ina ganin bari mu zo makwace ta Najeriya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ganin mai wannan lamba sai ƙoƙari ya kira mu a lambar mu mai wadda ake kira kai tsaye ba ta WhatsApp ba. Idan sun bar ni wani lokaci yawan kira da suke ta WhatsApp din sai ya hana ni samun damar karanta tambaya.
Kun samu.
Eh, wannan yake cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alheri. Kafin in gama karantawa kuma wata wayar ta katse ni, amma bari in sake komawa kan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Wa alaikum salam.
Na'am, akwai tambaya da za a yi wa malam?
Eh, akwai tambaya, ina gaishe da malam.
To yayi, bismillah.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ina son in tambaya menene hukuncin mijin da ya ce wa matan shi idan ta samu wani miji ta yi aure bayan kuma ba sakin ta yi.
Na'am. To insha Allah za ki ji fatawa a wajen malam. Akwai wata tambaya?
Sannan kuma ina akwai wani tambaya, menene hukuncin yanzu mutum ne bai da lafiya sai aka mishi saukan Kur'ani, shin ya halatta?
Na'am. To insha Allah shi ma za ki ji ƙarin bayani a wajen malam. Insha Allah.
Aha, na gode. A gaida.
To yayi insha Allah. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. To har yanzu bari mu sake komawa kan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan wannan waya ya katse.
Kafi son wannan fiye da na
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Afirka TV. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To nan shine matsalan shi, idan ana magana da wani wani ya shigo kuma sai ya toshe na farko.
To.
Ga kira daga jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, kana jin mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, afuwan billah.
Bismillah, in akwai tambaya sai a yi.
Na'am.
To ina ganin har yanzu dai network bai ba mu dama ba, amma za mu sake dawowa. Bari mu amsa waya ta kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Akwai tambaya a gurguje? To ko za ku ji mu ta akwatin ta waya ba ta akwatin talabijin ba? Na'am, muna jin ka. Bismillah. Na'am. To ina ganin wannan waya ta katse, bari mu je ga waya ta gaba. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ganin bari mu fara amsa waɗannan tambayoyi da suka shigo. Mai tambayar farko take cewa, malam, mai hukuncin mijin da ya ce wa matarsa in kin samu wani mijinki aure, bai sarraha mata cewa ya sake ta ba?
Ai jahili ne.
Na'am.
Kuma bai san me zai fada ba, bai kamata ba. Ko ya sake ta, ai bata gama idda ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba shi zai aure da ita ba. Waɗannan kalmomi ne na ɓaci rai na rashin hankali. To sha tambaye shi me yake nufi haka?
Na'am.
Nufi saki yake magana ne, inda ba karara ba ne.
Na'am.
In kuma yana sai bakanta, bai kamata ya fada ma haka ba. Ba daidai ba ne wannan.
Na'am malam.
Bai kamata ya fada mata haka ba.
Na'am.
Yan ma ba shi da kishi, bai ma san me yake yi ba. Su daina fada ma matansa akan wannan amma. Shi da mashi an tambaye shi wannan kalmar ba zai zama saki ba, shi an tambaye shi me yake nufi wannan magana.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Har yanzu muna da wani akan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. To ina ganin wannan waya bari mu haƙura da ita, bari mu sake komawa layinmu na WhatsApp. Idan masu kira sun tsakaita mu samu makaranta wasu daga cikin tambayoyi. To a saukar har yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan take cewa, assalamu alaikum, ina da tambaya. Assalamu alaikum, malam, babana ne ya rasu, ina tare da ɗiyan baban. To har yanzu dai Eh, ina tare da ɗiyan baba, ina tare.
Ɗiyan baban wa?
To masu tunda muka gwada amsa guda ɗaya sun mai da kuma kiran gaba ɗaya ya dawo ta nan, da haka zai yi wuya mu samu karatu.
Ba komai. Da nan dai malam ai buƙata ne.
To bari mu dawo da Da assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Bukata ce.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, in akwai tambaya a gurguje, bismillah, a miƙo ta ga malam.
Barka da ya hidima.
Alhamdulillah.
Bayan ina kallon shirin kai kuma na jira na dai ga lamba ce mai daɗi.
Ok, to da fatawa kake nema sai mu ce malam yana jin ka yanzu, amma shirin fatawa kake son ka shiga?
Ina kai ga fatawa, ina neman, ina da tambaya ne.
To bismillah, i tambayar ka.
Suna na Abdulrafi Alhaji Musa daga Bauchi.
Na'am, bismillah.
Ina yi wa malam barka da wannan lokaci.
Malam yana amsawa. Na'am.
Na amsawa bawa Allah.
Ina yi wa malam ta'aziyar rashin matarsa kwanaki da aka yi, sannan kuma tambaya ta ita ce
Ɗaya.
Na'am.
Ita ce kamar mutum ne ma kamar tambaya da aka yi ɗazu na matan da ta yi azumi bara ta sha wasu bana ba ta samu ta biya ba, shin wasu ce sun in ya wuce sai an biya kuma sai an ciyarwa, shin yaya wannan hukunci?
To insha Allah za ka ji amsa.
To sannu malam, na gode da wannan taziya, na gode.
Za ka ji amsa.
Allah ya bada lada.
Allah ya ji kan malama. Na'am. Na'am.
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Na'am, shi tambaya ta biyu shine
Na'am.
shin kamar hukuncin mai azumi, kamar wanda yake muna yana nan ya ɗauki azumi sai kuma ya tafiya ya zuwa wani wajen da lokacin shan ruwansu ba ɗaya yake da wannan ba.
Na'am.
To shin yaya zai idan ya samu dama ya samu kansa cikin wannan yanayi?
Na'am. Kamar ƙasar ya bari ya je wata ƙasa?
Eh, na fahimci magana.
To. To insha Allah za ka ji amsa.
To muna godiya.
Alhamdulillah.
Ai malam, a yau alhamdulillah mun samu tambayoyi da yawa. To yayi malam ya fahimci tambayar ka kuma zaka ji amsa insha Allah. Malam mai tambaya ta gaba, ina ganin tambayar mu ta shida kenan, tana cewa a malam, dangane da marar lafiya za a iya mishi saukan karatun Alkur'ani? Na'am.
Ba sauka da Kur'ani kan wannan ba ne.
Na'am.
Kur'ani siffa Allah ne. Ana tawassul da shi
Na'am.
na in an karanta. Amma kaifiyar tawassul ai annabi ya koya mana sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba wani mutum da Allah ya gyarbe shi ina raye kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gyaraba na yaki a zuwa karkashe shi da sahabai.
Na'am.
Gyaraba na rayuwansa da shi da kansa a fasa masa kai a ji masa ciwo. Gyaraba na rayuwa na ci da sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk irin Allah ya gyarabe shi kuma shi aka sauka da Qur'ani. Kuma bala'i ya same shi addu'a ya nuna mana inda za a yi.
Na'am.
Amma bai taba sara sahabai ce a saukan Qur'ani ba. An yi yaki handaku wanda wannan lokacin ya kai manzo Allah sallallahu ina sallan dare.
Na'am.
Shi iska yana kadawa. Amma abin da ya nuna mana daga annu yake na kiyam na addu'a. A lokacin sahaba akwai masu ba haddata da shi ba zai ce a sauka Qur'ani ba.
Gaskiya.
An je Uhudu, farko Uhudu manzo Allah ya addu'a har rawani sai faɗi.
Na'am.
Ina gaya wa Allah bukatunsa.
Na'am.
Lokacin akwai Qur'ani akwai masu wannan bai ci ayi wannan abun ba. Saboda haka ba dalilin da za sa kamar da Qur'ani cin abinci a ce ayi sauka kaza a yanka kaza a ba da wannan yanka. Allah ya ce inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Matillah.
Yanka din ko ibada ce mustaqilla.
Kowane ibada ne mai zaman kanshi. Na'am.
Babu shakka Malam Umar, in ka tashi da safe ka yi karatun Qur'ani kana da wani buƙatar ka kanka da Allah ka ce Allah na tawassul da zikirin da na yi da safe da Qur'ani na yi ka biya bukatuna.
Na'am malam.
Wannan fine. Amma kamar da sauka to ka karanta hizbi uku, na karanta hizbi ɗaya, na karanta wannan, waye gaya mata muhimmaja ya zama sauka?
Na'am.
Ba dalilin ma kai tuku ba. Naka daban nawa daban wannan daban. Waye ce an hada ya zama sauka? Waye gaya ma nawa ne daban naka daban. Waye ce an hada ya zama sauka? Kowa da nasa ne saboda saukan ma bai ma tabbata ba tuku.
Na'am.
Saboda haka dan Allah mutum a yi abin da manzo Allah shi ne daidai sallallahu alaihi wasallam.
Sannan.
Duk abin da yake dan adam ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan abubuwan ba. Saboda haka Qur'ani mu aje shi.
Idan ya zo malam, kamar a ce ya yi magani da mu'awwadatain, to mutum zai iya yi ya karanta ayatul kursi mutum sosai.
To ai malam ne bai ya nuna ma wuraren da na bala'i same mu yi.
Kwarai tabbas.
Ya nuna mana.
Faɗansu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kaza.
Eh, abu ya same ka jiya fada wannan.
Tabbas.
Eh, yayin da labari ya zo masa cewa an gama yaƙin Uhudu, mutanen kafirai za su sake dawowa su yake su, ya nuna masa kalmar da za su fada.
Mota ko Uhud na. Kwarai. Yastabshiruna alladhina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Eh, eh, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na'am.
Wannan suna abuwa da za mu yi.
Gaskiya ne.
Ya kai jama'a, Allah ya sa gama lafiya.
Amin amin. Allah ya saka da alheri. Amma nan tambayar ta gaba yake cewa a dangane da fatawar da aka yi ma wata mata da ta yi magana azumi, shi wannan bawan Allah na Bauchi kenan, sai ke ce to malam, idan matar ta yi kamar ta yi sakaci har azumin ya shekara, akwai wani kafara da ya zama wajibi sai ta yi ko kuma?
Eh, akwai wanda malamai suke fada cewa wanda ya warke rashin lafiya ko ya jinkiri har shekara kewayo bai yi ba, ina rama ya kafara.
Na'am.
To amma wasu ijtihadin wasu ne ba nasi a kai.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Malam ya magana kan cewa mutumin da ya ɗauki azumi a nan amma kuma sai buɗe baki ya kama shi a wani waje daban wanda lokacinsu ya bambanta, ya zai yi?
Kamar mutum ya tashi a nan, an ɗauki azumi a nan na gidan ranar Asabar, shi je umra Lahadi aka ɗauka can Sojiya.
Na'am.
To ya je nasa ya cika 30, Sojiya kuma 29 ba su gan wata ba. To in nasa ya cika 30 kare karasa
Na'am.
isha sukan shi da Allah, amma zai fita ba. Amma nasa 29 ne aka gan wata a nan, amma can ba gani ba, to ya bi su can ya cika.
Cika 30. Na'am malam.
Kana gane zancen?
Ina gane malam.
Shi ya cika su a can.
Na'am.
Saboda alfitru yau mai fitur nas wa sawm yau mai sumun nas.
Ma dama ya je kasansu, to azumi ya kwama can da su. Shi ya doki a nan Asabar.
Na'am.
To tun da ya tashi a nan, ta azumi ya koma mamlaka wajen da suke. A samu yau mai sumun nas.
Na'am.
To in ya je can aka gani dace watan ya dace, ya samu suna na gira nan 30 su 29, fine. Amma ya je can shi aka cika 30.
Na'am.
Shi ya cika 30, su kuma 29 ba su gani ba. To isha ya cika 30 ba ya 31, amma ɓoye ba zai sallah ba.
Ok, ba zai idi ba.
Eh, shi in an cika kuma shi bi su. Amma ya je can ya gani shi ya cika 20 da ya kai 29 ba gani ba, to ya cika 30 ya bi su.
Na'am, ko da suna su na 29 ne, ko shi ya cika tare ya zama 30.
Eh, eh, ya cika 30.
Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Na'am malam. To ina ganin har yanzu bari mu sake dawowa, akwai masu rubutattun tambayoyi. Wannan take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam daraja.
Mm.
Malam, tambaya ta ita ce idan mutum yana yi wa iyaye magabata addu'a a hanyar cewa rabbi a irhamhuma kama rabbayani saghira,
Mm. Eh.
da kuma irin su karanta ikilas, haka ake so a yi ko kuma wace addu'a ce kamata a ce mutum ya dinga yi?
Mm. Ai akwai addu'o'in da sun zo baki manzo Allah sallallahu mafi yawa wanda ya zo a cikin Qur'ani shi ya kamata.
Na'am.
Alamar fil warhamu wa afu anhum ya zo a baki manzo Allah cikin addu'o'i, kuma ya zo a cikin Qur'ani, su ne aula.
Sosai.
In kuma baka iya ba, Allah yana jin Hausa.
A yi da Hausa ne.
Eh, ka yi da Hausa, ka ce ya Allah ka gafarta ma iyayena, ka tausaya masu, ka share masu hawaye, ka hada su da annabi shiga aljanna tare.
Allahu akbar, Allahu
Ka yi addu'o'in da Allah zai tausaya maka, yaren nasa da shi harshe Hausa.
Na'am malam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh.
Malam, can cikin Qur'ani aka wani asu Annabi Ibrahim rabbana ghfir li wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab, haka dai da su.
Eh, da eh, wal mu'mina wal in ka hada cewa shine aula, saboda jumla ce Qur'ani ya hada, zaka yi wuni guda ba za ka iya hada mun gane Qur'ani hada ba.
Na'am, Allahu akbar. Eh. Ya, a dunkule an yi yayi ma kanshi da iyayensa da sauran muminai.
A dunkule, eh, iyaye da musulmi.
Na'am, kuma addu'an da duniya da lahira.
Eh, ƙwarai kuma.
Na'am, Allahu akbar.
To saboda kan baka hada cewa na ka fara da yarenka.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To ina ganin lokaci ya fara daga mana hannu, amma bari mu ki karanta guda ɗaya sai kuma mu ɗauki waya ɗaya.
Na malam.
A ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mai sauraron ku ne ko da yaushe, sunana Baba Gana Gajimi daga Maiduguri ta jihar Borno.
Wayo.
Ina yi wa malam barka da warhaka. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Wannan kawai nake so in faɗa.
Amin, amin.
To malam,
To ma Allah ya karɓa ni bakin na Umar, Allah ya hada mu a cikin yardansa.
amin, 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 amin.
Na'am.
Malam Bagana Bajimi, mun gode sosai. Wani ya ce assalamu alaikum malam, da fatan alkhairi. Dan Allah muna buƙatar malam ya yi mana addu'a. Allah ya sa matata ta sauka lafiya. Sako daga Mudassir Ai Umar Kano.
Malam Mudassir, Allah ya sauke ta lafiya, kuma Allah ya sa abin da za a haifa ya zama alheri, ya zama mana yara masu albarka duniya da lahira.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin malam, amin. To bari mu sake koma mu amsa ko da waya ɗaya ce ko biyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, ina ma malam fatan alkhairi.
To Allah ya
Fatan Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Amin, amin.
Amin ya rabbal alamin.
Yawa, ni ma ina murna da matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka akan wannan mara kunya.
Mun gode, mun gode. Amin, amin.
Na'am. Na'am. To ya insha Allah.
Gode, mun gode.
Mun gode sosai.
Ai mai imani shi yi wannan murna, mai imani shi yi.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne, gaskiya ne malam. Allah ya saka da sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi hijira zuwa Madina, yayin da munafiki suka sa shi a gaba, ya ce waye zai kare addini na?
Na'am malam. Na'am.
Ai ba za a yi shiru ba.
Gaskiya ne.
Eh, shi maimaita wanda ya zage ka, shi mai zage ka ne.
Gaskiya.
Ka maimaita mai mutunci, an gaba mai mutunci ka maimaita.
Na'am.
Ka tara gunzumin gyayar kana maimaita, kaddara Buhari ya yi wannan. Kai zaka zo ka maimaita da kana da tunani?
Bai kamata ba, bai kamata ba.
Barantana Buhari wallahi akan makallahu bai taba aji ajisa a cikin littafinsa ba, shi ga rauda ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshe ya raka biyu tuku kafin aji.
Allahu akbar.
Tunda ya shekara 16 ko aure bai yi ba, ina fama da hidiman manzo Allah.
Wai.
Kai summa kawai dan ƙwaya ka zo ka nuna masa addini.
Ba zai ba zai.
Summa bai aure ma bai yi ba karon kallawa.
Wayyo, wayyo, wayyo.
Ga rauda ga kabarin manzo Allah gashi nan, shi ya zo ya raka biyu a nan zai kwana.
Na'am.
Istihara kafin aje wannan hadisi. A duk duniyar musulmi sun yarda da shi. Ku yan tsarau yan shi'a, ka zo ka ce wai na makiyan manzon Allah da wani abu a fi kalbikum zuciyanku.
Na'am.
Aba mun mamaki. Yanzu jahilai ya kai yanzu ba za ka iya bambanta wanda ya yi hidima manzan tun duniya.
A ta iyaye mu sunan littafi na ake sa ma mutane ba.
Sosai.
Duk wa sunan littafi ne ba.
Bukhari, Muslim, ga sunan dai.
Buhari, Muslim ne saboda irin hidiman da suka yi da Allah ya daga su.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma yanzu yaro da ya zo bai yi cikakken shekara 50 ba.
Na'am.
Yaro kama yana taba ƙwaya, ku zo ku doke shi man mutum. To fale tafaddal.
Allah ya.
A jinan Allah da Allah shi ke kara jininsa.
Na'am.
Kuma ba wani haukan da za ta ba jini.
Na'am.
Arna masu yi ba sami nasara ba.
Gaskiya ne. Na'am, to malam, bari mu amsa wayar da za ta zama Allah ita ce ta ƙarshe a wayoyi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ganin wannan mai waya baya jin mu.
Wai me yasa ba ka son waɗannan mutanen naka can ne?
To bari a buɗe mu, bari a buɗe mata baki.
Sun fi samu a can kaɗan. Eh.
Malam, asalin a cikin matsalolin da ake samu a nan, idan ya zamanto ɗaya ya shigo, to in na biyu ya zo sai ya toshe muryan na ɗaya.
Saboda me? Ko ba waya na aji ba ne?
Yawwa, eh, wa waya da walwale. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙarin wannan. Bari mu duba su malam. Da farko bari mu fara karanta rubutattun su, ko da kaɗan ne, daga bisani kuma sai mu amsa masu kira. To sun ji malam ya ce a buɗe har sun fara kira. To gashi sun zo biyu, ɗaya daga Najeriya, ɗaya daga Ghana, kuma dai sun shigo a tare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To na ganin bari mu haƙura mu karanta wannan da muka buɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wani sai to shine matsala, sai ki haƙuri, ta shigo kuma wani ya shigo.
Eh, wani shi ya ce ko kashe wani. A'a. Wai ba kamar na wayan aji ba ne?
Ba kamar na waya ba, shi yasa muke ta ba su haƙuri.
Ayya.
Na to insha Allah malam za mu yi ko da waya adi haka zai yi wala.
To amma da shi aji mana. Allah wala.
Allah bari za mu muna ta ƙoƙari dai insha Allah, a daidai gwargwado za mu ƙara yawan layuka da za ku dinga samu a filin fatawa. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ina wa malam fatan alheri, suna na Abdullahi daga Zaria. Malam, ina son a jawo hankalin matan aure da iyaye kan to wannan Hausar wai kaidoji da suke sanyawa akan aure, ka'idoji da suke sanyawa, ina son yake sanya rubuta sai kuma rubutun bai fito ba. Ka'idoji da suke sanyawa akan aure wajen karatun boko ko kuma aikin gwamnati a kafin a baka aure. Allah ya mai da malam gida lafiya.
Ai wannan tunaninsa ne.
Na'am.
Ba zai yi ma dalili ba.
Gaskiya ne.
Mutum ya zo ya sa yara primary, secondary, ya kashe kuɗi ya sa shi ta yi aikin likitanci, tana da ilimi, tana da kama kai.
Jami. Mm. Mm.
Shi ka zo ka aure ta ka ajiye ta gida, kuma akwai gudunmuwan da za ta bayarwa. Ka mime to ya nan.
Ya cuta.
Ba wai an ce kara kishin ba ne ba, ce ina da kyau mace ta zauna gidan zaka iya ce da ta aiko mai.
Mm. Na'am malam.
Amma wasu ilimin ya kamata ba su dama su yi wannan.
Mm.
Mace ta karanta gozoma, ta karanta wani abin da ya shafi magunguna, tana da ilimi a kai, kuma kamar ya kai ne, tana da hijabi.
Na'am malam.
Ai dole a sauraren ta.
Gaskiya ne.
Eh, amma wanda suka ce kawai wanda suka mai da abun kuma kawai duk fauda ne, duk yadda za a yi mace shi ta aiki, wannan ba za a goyi bayan su ba.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam akwai wanda suka nemi addu'a daban-daban daban. Guda ɗaya dai mun mishi ɗan Ghana, akwai wadda ta ce ‘ya'yanta Allah ya addu'a su zama malamai, da kuma cewa mahaifanta sun rasu suna buƙatan addu'a, da wanda ya ce iyalinsa tana da ciki a yi mata addu'a Allah ya saɓe ta lafiya.
Ayyo, Allah akbar. Ayyo, to muna tawassul da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunayen Allah kyawawa, Allah ya biya bukatun Eh, mamaki.
Na'am. Nan da baiwar Allah nan ita ma da ta ba da taimako akan Africa TV. Wallahi abin mamaki fa malam, na'am.
Eh, Allah shi ke zabi wanda ya gani dama. Wallahi ka ta zuba da zuma a waye 2,000 shi ta hau mota ta yi yawo a daidaita sa wai ta ba da 2,000 domin a ƙarfafa Afirka TV.
Tana neman.
Wata tsohuwa. Kaga shi sa janna akwai daban-daban yadda za a yi.
Gaskiya ne.
Tsohuwa ce fa, ban taba ganta ba, ta juyo har ta kawo har a gidana. A 2,000 cewa taimaka saboda aiki alheri ne.
Allah sarki.
To yanzu a zaman lafiya. Wani na da shi ma ce ba zai yi ba, tsohuwa a yau.
Allah sarki. Allah sarki.
Da irin irin waɗanda kowa da niyansa, shi sa manzo ce na ma'amal bi niyyat.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani za a aiki alheri shi ga Allah ya taimake su.
Gaskiya ne. To malam ai mata addu'a da sauran mutanen dukansu.
Allah Ubangiji baki ɗaya da sauran yan uwa musulmi, Allah kuma da wanda ta yi magana marayu da take so yara su zama, Allah ya nemi masu mafita duniya da baki ɗaya da mu baki ɗaya.
Na'am. Mm. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Ma abin da zan gaya masu wannan dare ina da yawa Malam Umar, mutum ya farka da dare ko babu alwala, Ya gaya wa Allah ce Allah ya rahamce shi, Allah ya sa ya cika da imani.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan kalmomi a dinga gaya wa Allah can ƙarfe 3, ƙarfe 4, ko ka tashi bi gaddin nazar kana farkawa, kalmar rahama ya shiga bakin ka ce Allah ya tausaya maka ya rahamce ka da iyaye da suke cikin kabari, sannan ka faɗa duk abin da kake so.
Na'am. Na'am, malam, aka roƙi rahama kaɗai za a ga canji har a nan duniya?
Me yasa ba za ka ga ai rahama shine kashin baya tafiya. In an tausaya maka me?
Na'am.
In da Allah ya tausaya maka me ba zai ma ba?
Babu komai zai yi malam.
In Allah ya tausaya maka ya gama komai.
Na'am malam.
An zabar muke gudu. Kuma tausayin shine hanya aljanna.
Gaskiya ne.
Mutum ka farka da ce Allah ya rahamce ka da iyaye ka da yara ka tausaya maku.
Na'am malam.
Kuma ya biya bukatun ku baki ɗaya.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Yau masu kallo, babu da rage sai dai yi mashi malam godiya bisa ga wannan ƙoƙari, Allah ya sanya mishi a mizanin lada. Sai kuma godiya ga abokan aiki da suke bayan fage, tun daga Mustapha Abdullahi da ke ɗaukan hoto, da kuma Abdullahi Umar, da kuma Rabi'u Ibrahim Yusuf da suke kula da ɗakin watsa shiri, da kuma manya-manyan na'urorin da ake gabatar muku da shirin a halin yanzu. Sai kuma jinjina ga shi daraktan wannan tasha mai albarka, Dr. Habibu Tijani Tahir, da kuma dukkanin sauran abokan aiki. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.